Mika nuna sun aka a kare da arewacin Najeriya. Shi wannan mutumin da ni faɗa muku ya taɓa sayan motoci yabba 'yan ta'adda, ya taɓa zargin wani tsohon gwamna. Ya ce duk sadda ya shigo jihar nan sai 'yan ta'adda sun yi ɓanna, don haka ya ce wannan tsohon gwamna da ɓarayi ya kamite. Don Allah, akwai matsala ko babu matsala? Amma kusa abin mamaki, sai gashi ya haɗe da wannan tsohon gwamna. Ashe yanzu ya haɗe da wa? Ya haɗe da mai mitin da ɓarayi. In ko ƙarya ta yayi mai, tsakaninku da Allah, ya kamata a ce irin babban mutum iri ne ya zo yana ƙarya? In maƙaryaci na, ya kamata a sake saurare ne? To sai Allah ya jarabe shi, shi ma a wannan jihar da ya zargi tsohon gwamna cewa wannan tsohon gwamna duk ya shigo sai an kashe mutane, da barayi ya kamitin, shi ma sai gashi ya hito ya ce bai zuwa wannan jiha, ya samu kujerar minista. Kusa abin mamaki, sai ya ce tun ranar da ya samu minista bai sake zuwa jiha ta ba don a samu zaman lahiya. Ashe ya fahimci in ya zo ana iya samun matsala ko ba a samu? Sai ya samu labari gashi an zo an samu matsala, gwamnatin Najeriya ta roshe wata local government na zaɓe. Sai ya taso, wai bai zo don matsalar da ka faruwa Zamfara ba, don kisan da aka wa mutane Zamfara, sai da an kai mi, sai da ya ga yanzu zaɓe na za a dawowa a yi Zamfara, yana da buƙata da ƙuri'an mutanen Zamfara, sai ya taso ya taho. Shi ma da ya taho ya yi mitin da mutane ne, yana hita sai ga ɓarayi sun ɗau mutane. Don Allah, mi za a zargi? A'a, ku bari mu tambaye su, mi za a zargi? Saboda haka ya kamata gwamnatin Najeriya, in bata sani ba, ta sani halin da ake ciki. Kuma wallahi gwamna Dauda, ka sa ma jikinka toka. Wannan lallabawa da haka, wallahi gwamnatin Najeriya ba a lallaba mata. Gwamnatin Najeriya ba a lallaba mata. In kai yi wasa, wallahi suna kai ka su baro, ba Allah sun ka sani ba. Wallahi duk mutanen da ka iya sa Qur'ani cikin masai, wallahi komai suna iya yi don su samu mulki. Saboda haka wannan a lallaba baya yi. Ka wace wannan taron da aka yi, ana zama ana shan shayi ana abin nan, ka tashi tsaye ka sa ma jikinka toka, Allah zai taimake ka. Abin da ka faruwa yanzu, akwai lauje cikin naɗi ko babu shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Gushewar duniya, duniya ta ruguje, ya hi sauƙi a wurin Allah daga kashe mutum guda musulmi. Mutum guda a kashe wanda an musulmi, rugujewar duniya ya hi sauƙi. Don Allah, kashe mutum dan adam abu ne na wasa? Ba abu ne na wasa ba. Kuma waɗannan 'yan ta'adda, duk bincike ya nuna suna da alaƙa da 'yan ta'addar da ke alaƙanta kansu da addini. Na sha hudin wannan magana, ina maimaitawa, har ana son wai sai an wanke su, wai ba su da alaka da 'yan Boko Haram, ba su da alaka da 'yan Ansaru. Ni Murtala Bello na ce 'yan ta'adda arewacin Najeriya, musamman ƙungiyar Dogo Gide, tana da alaka da Ansaru, tana da alaka da Boko Haram. Daga cikin dalilai na faɗa muku jirgin da su Dogo Gide sun ka halbo na sojojin Najeriya. Ku kula yaya mi ya faru lokacin da sun ka halbo jirgin. Sai ga su Dogo Gide suna cewa sojojin Najeriya su tuba, su tuba, matan mutane sun kai raping, su tuba, mutane sun hakashe. Sai ga su suna cewa lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kenan mi su Dogo Gide ka sun su nuna abin da suka sun mai shi addini ko ba su mai sai ba? To sai gashi an kama Yalo Dan Mangwaro, wani kasurgumin ɗan ta'adda ne wanda ya daɗe yana kashin mutane. Jami'an tsaro suna hira da shi, yana faɗin masu gidaje ne, ya ce da Dogo Gide, ya lisa adadi na masu gidaje ne, sai ce da Tasi'u shugaban Boko Haramun na Neja. Aka tambaye shi, ya ce tare suke harkokinsu. Tsakaninku da Allah, ya kamata gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye ko bai kamata ba? Ashe kenan yanzu 'yan ta'adda suna da wasu waɗanda aƙidar su addini na, sun haɗa gwiwa suna kisan mutane. Wanda ya samu kace mutanen arewacin Najeriya ku tashi, gwamnatin Najeriya ba ta da nuhin kare ku, babu alama ta a kare ku. Waɗannan mutanen da sun ka zo gindin gwamnatin tarayya suna sun kai tsaye sai an yi sulhu da 'yan ta'adda. Yanzu kwanan baya Allah ya ba jami'an tsaron Najeriya nasara a wannan local government, suka je cikin Zamfara sun haka shi 'yan ta'adda sun kai guda 100. Don Allah, kun ji ana magana? Kun ji ana magana? To in tambaye ku, yaya aka cewa 'yan an samu nasara ministocin tsaro sun ka samu nasara, amma 'yan an samu matsala gwamna ya samu matsala? Aikin hankali na? Kamata 'yan an samu matsala ministan tsaro ya samu matsala, 'yan an yi nasara ministan tsaro ya yi nasara. In ko an samu nasara gwamna ya samu nasara, in an samu matsala gwamna ya samu matsala. Ba haka shine adalci ba? To abin da muka ce, jihohin arewa a tashi tsaye, gwamnonin, gwamnan Katsina, gwamnan Zamfara, gwamnan Sokoto, mun yi ta kira gare su. Ai kun san ba su sun kace za su yi ƙungiya ta Civilian JTF ba, ko su sun kace? A'a, mutanen jihohinsu sun kai kiransu, sun kace don Allah a yi musu Civilian JTF, gwamnati ta taimaka musu a haɗa su da jami'an tsaro. Sun karɓa ko ba su karɓa ba? To ku ɗauki misali, don Allah, in an samu jama'u guda biyu, kowa Allah ya kanuhi. Waɗanga sun ce a ɗauki 'yan sa kai, waɗanga sun ce ka a ɗauka. Sai Allah ya kaddara an karɓi shawarar waɗanga. Me ya kamata waɗanga su yi? Shi na yanzu da an karɓi shawarar waɗanga, saura su goya baya cewa duk da mu ra'ayinmu ba ka a ɗauka, amma tun da an samu an ɗauki shawarar wasu a ɗauka wannan abin, muna roƙon Allah ya bada nasara. To amma ga shawarar mu. Me shawarar ku? Shine yadda a haɗa don ka a samu ƙabilanci, A gama tare da Fillani. Mu aqidan mu shine wallahi ba duk Fillani 'yan ta'adda ba, akwai Hillani waɗanda ba 'yan ta'adda ba. Amma me yasa ake zargin Fillani? Dalili yasa ake zargin Hillani, kuma wallahi dole a zargi Hillani. Kuna fahimta? Wato mafi yawa abinda muke yi ta'assubanci, saboda muna Hausa Fulani ba mu hudin lehin Fulani. Misa ake zargin Fulani? Duk inda 'yan ta'adda ka ta'addanci, Fulani ba su yi ta su yi tawaye. Ba ku ganin ƙungiyoyin Miyetti Allah da Ardo Ardo sun hito sun yi taro cewa hari da an hakai local government kaza da su wane da su wane, muna zargin su, mun san su barayi na, muna kira ga hukuma ta taho mai musu jagoranci ta kama su. Don Allah, Fulani suna yin wannan? To mi zai hana a zargi Fulani? To shi na muka cewa su ko Hausawa su ji tsoron Allah, da su da Fulani uwa guda uba guda ake. Duk wanda ba dan ta'adda ba, babu dalili da za a yi mai ta'addanci. Kuma wallahi abinda Fulani kai shi mutanen Borno sun kai lokacin Boko Haramun, farkon ta'addancin Boko Haram, mutanen Borno wallahi ba su gwada yan Boko Haram. Yan Boko Haram sai su sade da su, sojojin Najeriya sai sun haka kisa. Da sun ga mutumin Borno sai su kashe. Bala'i ya kai bala'i, dole an ka biɗi mutanen Borno, an ka ɗauke su matsayin civilian JTF, an ka haɗa su da sojoji. Don Allah, an ga bayan Boko Haram ko ba a ga baya ba? To shi na mun ka ce kuma Fulani ku bar maganar ta'assubanci na cewa ba ku barin ƴan uwanku, ku bar wannan ta'assubanci, ku zo ku haɗu da ƴan uwanku Hausawa, uwa ɗaya uba ɗaya ake. Ku gwada muna ƴan ta'adda cikin ku. Su ma Hausawa akwai ƴan ta'adda. Yanzu ni nan Murtala Bello na sha ƙalubalantar gwamnati, ina cewa akwai Turu Zambirni, akwai su ko babu? Kuma wallahi har gobe akwai su Sokoto, akwai su Zamfara, akwai su Katsina, wasu ma mukamai a gare su cikin gwamnati. Duk wanda ka saurari Murtala Bello ya san akwai su. Kuma Hausawa na, ba Fulani na ba. Nan nake faɗa cewa informer na nan cikin Hillani, akwai informer. To ta'addancin da Fulani kai, Hillani ba su tawaye. Wanda ƙarƙashin abin da ya faru cikin waƙi a Boko Haram, sai da an ka haɗa da mutanen Borno sun ka taimaka, sannan 'yan Boko Haram sun ka kama miƙa wuya. Kuma ɗan Boko Haram iya miƙa wuya ba bari ne aka yi da makami ba, gwamnati kira ne ta kai ta amshi makami ne, ta tsaya a rene shi, a ci gaba da wanke mai ƙwaƙwalwa. Amma ga 'yan ta'addanan suna ba da sanarwa yanzu nan jihar Sokoto. Yanzu jamuna nan, kanan Turji na, shaƙiƙin kanan Turji na yana nan, ya ba mutanen Kamarawa, ya ba su notice su kawo adadi na kuɗi wanda damana yayi Zamfara, ko su kawo ko a tadda Kamarawa. Gwamnan jihar Sokoto yana nan Government House. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? To abinda muka cewa, abubuwan da gwamnati ka cewa tana yi, ba muna musun tana yi ba, amma tsakani da Allah ya kamata a tashi a ƙara yunƙurawa, saboda tsakani da Allah jami'an tsaro suna aiki, amma wallahi ana kwan gaba kwan baya. Zamfara da nika faɗa muku, wannan abin da ka faruwa akwai lauje cikin naɗe. Ko dai a tashi a yi wani abu, ko mutane su tashi su kare kansu. Wallahi babu wanda ya ce ka zauna katun banza ya kashe ka. Bai yi wa yau da mana ya zo ya azama garuruwa haraji, a bashi gobe, a bashi kuɗin mutane sun ƙare, ya zo ya kwashi mutane. Yanzu ma ya ba da sanarwa zai zo ya kwashi wasu mutane. Haka nan Sokoto, duk waɗanga local government da gabacin Sokoto, babu local government guda da azzaune lahiya. Kuma mai girma gwamna ya sawo motoci waɗanda za a ba jami'an tsaro. Motocin na mun ka ce a hito da su a ba jami'an tsaro. Don Allah, wannan magana mai kyau ta ko ba mai kyau ba? Tun daga mutane nan ana kashi, kuma jami'an tsaron ga tsakani da Allah suna iya ƙoƙarin su. Mu abinda muka ce mu yi ta addu'a, ya Allah, wannan hali da arewacin Najeriya take ciki, ya Allah ka kawo mata zaman lahiya. Ya Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan hali da yasa mutanen arewa, Allah ka tona mai asiri. Kuma dalilai na da yake nuna gwamnatin Najeriya tana da hannu ga abubuwan da ka faruwa ba su nihin su ƙare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya huɗu abin da ka sa a samu zaman lahiya. Yace: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizal lahu dunya bi khazafiriha." Duk wanda ya waye gari a cikin ku aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin gari ne, a cikin jama'a tai. Yanzu akwai mutumin Sakkwato wanda da aminci? Ba wani da zai tashi da Sakkwato zuwa Zamfara hankali kwance, ba wani da zai tashi da Zamfara zuwa Kaduna hankali kwance, ba wanda zai tashi da Katsina zuwa Abuja hankali kwance. Aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne. Wa inda huqutu yawmihi, a wuri ne akwai abincin rana guda. Annabi ya ce in an kawo mutum haka, baka annama hizal lahu dunya bi khazafiriha, kamar an bashi duniya da adonta. Abinda a shahid a cikin hadisin, yunwa tana iya sa dan adam komi. To gwamnatin Najeriya, ga boda nan ta ruhe, yan kasuwa suna nan sun kare. Yanzu ku ɗauki misali, yanzu bododi da an ka ruhe arewa, tsakani da Allah an kare tattalin arziki na mutanen arewa. In ma an ce Nijar, tsakaninmu da Nijar akwai matsala da ta faru, ai an yi juyin mulki Nijar, to tsakaninmu da Benin akwai matsala da ta faru. Ga boda nan tsakanin Najeriya da Benin, ku tafi ku bincika ku ji, a boda Kamba akwai tirela ta 500 bakin boda, suna nan na mutanen arewa na. Shugaban ƙasa wallahi yau in yasa hannu ana buɗe wannan boda, abinci ya shigo, dukiya ta shigo, tattalin arziki ya haɓaka. Yaya an kai ya zama bododin da an Legas suna buɗe, bododin da arewa suna ruhe? Don Allah akwai lauje cikin naɗi ko babu? Boda Ilela ruhe, boda Jibiya ruhe, boda Kamba ruhe, duk wata boda da tattalin arziki yake hitowa. Tsakaninku da Allah, wannan yana sponsor ɗin ta'addanci ko baya yi? Kuma wallahi duk wani jami'in tsaro ya kamata ya ba gwamnatin tarayya shawara, musamman akwai waɗanda aka kyautata ma zato tare da gwamnatin tarayya. Wannan matsala sun san da ita. Ku ɗauki misali da Malam Nuhu Ribadu. Tsakaninku da Allah, mutanen arewa suna kyautata mai zato ko ba su kyautata mai? To ga dama nan ka samu, Malam Nuhu Ribadu, amma ga mutanen arewa an karya su ga tsara. Kana da dama, kai ne mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro. Yau in ka faɗa ma shugaban ƙasa, ranka ya daɗe, mutanen arewa ba za su zaɓe mu ba in an ka bar bododin garuhe, a buɗe bododi abinci ya shigo, a buɗe bododi. Kwanan bayan an wa mutane yaudara, an faɗi ɗaiɗaikun abubuwa, aka ce wajen guda 40 ga abin da aka sanya shigo na tattalin arziki. Yau in ya zo ya faɗa ma shugaban ƙasa haka, shugaban ƙasa na cewa to ba komi, a je a buɗe boda, a shigo da abubuwan da ake shigowa, 'yan kasuwa su farfaɗo, an kare 'yan kasuwar arewa. Don Allah ba mu yi mai addu'a? To amma ya yi shiru, kuma gashi ya samu dama, kuma yana cikin waɗanda muke gani mutanen kirki tare da gwamnatin shugaban ƙasa. Kar ku ɗauka cewa in kun ga muna wa gwamnatin shugaban ƙasa martani muna nuhin duka, akwai mutanen kirki. Yanzu ɗauki misali Alhaji Magaji Bichi, shugaban DSS na ƙasa. Tsakani da Allah, da maki da masoyi yana mai kyakkyawan zato. To amma mi kwaru in dambu yayi yawa bai jin mai? Akwai miyagu irin minista, ƙaramin minista. Kuna fahimta? To kun ga dole mu yi adalci, ko da akwai wani abu, to dole ka yi adalci wurin bayani. To tsakani da Allah, bara gurbin da a ciki suka ƙoƙari. Kuma ku ɗauki misali daga cikin abin da ake cewa yaƙi, wasu kason su samu kuɗi da yaƙi. To sulhu fa mina, duk waɗanda ka kakara gon a yi sulhu a matakin tarayya, kuɗi na suke son gwamnatin tarayya ta basuwa da nufin za a yi sulhu da 'yan bindiga. Mi ka nuna haka? Gwamnatin Janar Buhari ta gaggasta abin da Murtala Bello ka faɗi. Murtala Bello ya ce gwamnoni suna amfani da magana sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. Janar Muhammadu Buhari haka ya kwaɗa, ya ce bai yadda da abin da gwamnatocin jihohi ka yi ba, suna amfani da magana sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. Yadda ake samun miyagu a cikin harkar yaƙi, su yi zamba a ce a sawo makamai a yaƙi 'yan ta'adda, su yi zamba, haka a cikin harkar magana sulhu ana samun miyagu a ciki, a ce za a yi sulhu da 'yan ta'adda da nuhin a ba su kuɗi, a an su biliyoyin kuɗi, su dahe kuɗin, kuma su yi tsaye cewa ana nan ana sulhu. Ba wani wallahi waɗannan 'yan ta'adda, ko dai ku taho ku yaƙe su, ko mutanen Najeriya su gwada muku cewa ƙuri'a tana da muhimmanci, dan ba yadda za a yi a kashe mutum yau, a kashe shi gobe, ku yi ta ce mai ana nan ana shiri, babu shirin da aka yi. Mu abin da muka ce, gwamnatin Najeriya, tsakani da Allah, an bar mutane sun zama kamar dabbobi, babu bambanci, mai rayuwa Zamfara, mai rayuwa Sokoto, mai jami'an tsaro na faɗa muku, a kashe yau, a kashe gobe, a kashe jibi, gwamnatin tarayya ba ta taimakon su, gwamnatin jiha ba ta taimakon su. Kun taɓa jin wani gwamnan jiha da ya ce a yau mai na jami'an tsaron da an kashe wurin yaƙi da 'yan ta'adda? Yana da wannan dama ko bai da? Yau cikin abin da gwamna zai hisuwa ya hidda kuɗi ya ce duk wani jami'in tsaro da an haka wurin ya son su ƙwaci gabacin Sokoto, ya Allah ka yi muna magani, ya Allah ka kwato muna, ya Allah ga 'yan ta'addan nan sun sawo Zamfara gaba, ya Allah ka yi muna maganin su. Ya Allah, 'yan ta'addan nan da muke magana, da na birni da na daji, Allah ka san su, Allah ka tona musu asiri. Ya Allah, da na birni da na daji, ya Allah ka tona musu asiri. Abinda muka cewa gwamnan Sokoto ka yaƙi 'yan ta'addan birni, shi zai maganin 'yan ta'addan daji. Gwamnan Zamfara ka yaƙi 'yan ta'addar birni, shi zai maganin 'yan ta'addar daji. Gwamnan Katsina ka yaƙi 'yan ta'addar birni, shi zai maganin 'yan ta'addar daji. Kada a yi kitso da kwarakwata. Waɗannan Civilian JTF da mun ka ce a ɗauka, duk mutumin da ake zargi, wallahi ka a yadda a sa shi cikin kwamiti. Yara ne zai sa a ɗauka su kwanta ma ɗiyan mutane su kashe su. Muna roƙon Allah ya tsare waɗannan matasa, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su kariya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ku sa ɗan uwa Malam Uzairu cikin addu'a. A shekaran jiya akwai abin da ya faru ga ɗan uwa Malam Uzairu. A bawan Allah, ahli sunna, mutum ne wanda yake kowa ya san shi, baka ma san shi da rigima da kowa ba. Ya zo nan Sokoto daga Wurno, wasu 'yan ta'adda suka tare shi, suka ɗauke shi, suka sa cikin mota, suka je da shi wani gida. Allah abbe kare mai kwana ba, yanzu haka yana asibiti. Ku sa shi cikin addu'a. Waɗannan 'yan ta'adda Allah ya tona musu asiri, waɗannan 'yan ta'adda Allah ya tona musu asiri. Sun so su yi mai ta'addanci, ko in ce sun yi mai ta'addanci, don abinda sun kawo Malam Uzairu ba na a bar shi bane. Muna roƙon Allah, Allah ya isa mai, Allah ya tona musu asiri, Allah ya ƙara kare musulunci da musulmi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa.